Rigar Datti, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Ashraf ya yi ajiyar zuciya, nan suka yi sallama. Ashraf ya kalli Ɗanliti da ke tsaye ya ce, "Ana azahar ka zo mu tafi." Ya ce, "Ok sir, amma maganar Asim." Ashraf ya kalle shi ya ce, Ya ɗebi kuɗin kamfani ɗin?" Ɗanliti ya ce, "Ina ji, don ɗazu Zakari ya kira ya ce ya kai mai cikon kuɗin." Ashraf ya haɗa hannayensa ya ce, "Good, ka ce ya ba shi takardun kamfani ɗin ya kuma yi signing." Ɗanliti cikin mamaki ya ce, "Amma in aka yi haka ba an ba shi kamfani ɗin ba?" Ashraf ya yi murmushi. Ya ce, "Ai dama so nake ya zama nashi." Ɗanliti ya mai kallon mamaki sannan ya ce, "Ko da yake ina ni ina sanin abin da kake tunani." Dariya suka yi wa juna kafin Ɗanliti ya fita. Ana azahar Ɗanliti ya zo suka fita shi da Ashraf, gidan Salim suka wuce. Falo suka nufa inda Salim ya ce musu Auwal Max na ciki. Ashraf ya kalli Ɗanliti ya ce, "Dole ne ka haɗa rai ka maida abin serious." Ɗanliti ya jinjina kai sannan suka shiga. Ashraf da sauri ya isa gun Auwal ya kama hannunsa cikin nuna tsananin kulawa ya ce, "Uncle, kana lafiya? Ba dai abin da ya same ka ko?" Auwal cikin tsananin mamaki ya kalli Ashraf. Ashraf ya ce, "Ko ba Auwal ba ne?" Ya ce, "Ni ne Auwal Max." Ashraf ya zaunar da shi sannan ya zauna a gefensa. Ya kama hannunsa ya ce, "Ni ne Asim, babban ɗan gidan Mansur." Sai a lokacin Auwal ya saki fuska. Ashraf ya ƙara riƙe hannunsa ya ce, "Abba ne ya ce in tabbatar na samo ka kafin Ashraf ya fara samun ka." Auwal ya ce, "Ashraf ɗan?" Ashraf ya ƙarasa mai, "Ɗan Abbas marigayi." Idanu Auwal ya zaro cikin tsananin tsoro ya ce, "Ya aka yi ya san ni?" Ashraf ya ɗan saki fuska cikin yanayin damuwa. Ɗanliti ya ce, "Bincike yake akan abin da ya faru a baya." Auwal cikin tsananin ruɗewa ya ce, "Inna lillahi, ya zan yi? Ni kam na shiga uku. Banda masifun da suke afkuwa a kaina yanzu kuma wannan." Ashraf ya kalle shi ya ce, "Kar ka damu, Abba ya ce in kula da kai. Sannan ya ce in tambaye ka ranar me ya faru, har da kai aka yi hatsarin ko yaya?" Auwal ya kalli Ashraf ya ce, "Mantawa ya yi? Ai na sanar da shi komai." Shiru Ashraf ya yi yana tunani, sai jin Auwal ya yi ya ce, "Bayan mun shiga mota ai ko layin ba mu fita ba. Na sa matata ta kira ni a waya akan ba ta da lafiya, don na san Yallaɓai zai bar ni. Ai kuwa tana kira ya ce in je shi bari ya ja motar. Da alama dai Mansur ya manta da hakan." Ashraf ya yi dariya ya ce, "Da alama, ka san yanzu abubuwa sun mai yawa, dole ne mantuwa ta dinga shiga." Auwal ya jinjina kai. Ashraf ya ce, "Amma ai ba wata hanya da Ashraf zai gane kai ne ka lalata birkin ko?" Auwal ya yi shiru yana tunani kafin daga bisani ya ce, "Kai, babu, sai dai in mahaifiyarka." Cikin mamaki Ashraf ya ce, "Umma?" Auwal ya jinjina kai ya ce, "Ita kaɗai ce ta gan ni lokacin da nake aikin, bayan ita gaskiya ba kowa." Ashraf ya yi murmushi ya ce, "Ai ba komai in dai Umma ce, amma Daddy fa?" Auwal ya ce, "Daddy? Hisham nake nufi." Auwal ya yi dariya ya ce, "Shi ai ba shi ya sa ni ba, shi ne dai ya ba ni kuɗin aikina." Ashraf ya ce, "Na san wannan, wai nufina ba ku ƙara haɗuwa ba?" Auwal ya ce, "Ina zan gan shi, ni da na koma garinmu?" Ashraf ya ƙara riƙe hannunsa ya ce, "Kar ka damu, Abba ya ce in kula da kai, ba abin da zai faru." Auwal ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Tun da na taho gabana ke faɗuwa, sai yanzu hankalina ya kwanta." Ashraf ya mai murmushi. Auwal ya kalli Ashraf ya ce, "Amman ka fi kama da Abbas, sam ba ka kama da Mansur." Ashraf ya shafi fuskarsa ya ce, "Duk ba jini ɗaya ba ne su? Kowa haka yake ce min wai na fi kama da marigayi. Shi kuma Ashraf ɗin in ka gan shi abin mamaki, kamar su ɗaya da Abbana." Auwal ya ce, "Ikon Allah, ai ni kam ba zan taɓa mantawa da Abbas ba. Na ci amanarsa, na yaudare sa, shi ya sa nake ganin ishara kala-kala." Ashraf ya ce, "Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka." Auwal ya ɗaga kai. Ashraf ya kalli Ɗanliti ya ce, "Ka mai da shi gidana na Darmanawa." Ɗanliti ya amsa da to, sannan ya kalli Auwal ya ce, "Mu je ko?" Ashraf ya miƙa mai kuɗi ya ce, "Ka sai mai abin da zai buƙata na nan da sati ɗaya." Kallonsa Auwal ya ce, "Har sati zan yi a nan?" Ashraf ya ce, "Tsoro nake kar mu maida ka Ashraf ya sa a kama ka." Jin zancen kamawa ya sa ya ce, "To ai ba laifi satin ma." Nan suka yi waje. Ashraf ya bi shi da wani kallo na takaici.
Sannan ya zaro wayarsa da ya yi rikodin ya sa a kwamfuta, ya yanke maganar daga inda ya ce, "Ni ne Auwal Max." Ya tura ma Kawu da ɗayan wayarsa. Kawu wanda ya fito daga meeting kenan ya ga an turo mai email. Yana buɗewa ya ji muryar Auwal da abin da ya ce. Mamaki ya kama shi, miye hakan kuma? Bai kawo komai ba ya yi gaba. Salim ya kalli Ashraf ya ce, "Amman kana tunanin zai ji wani abu don ya ji suna kawai?" Ashraf ya yi wani murmushi ya ce, "Ni dai na tura mai, ba zan tura mai komai a lokaci ɗaya ba. So nake na ga yadda hankalinsa zai fita daga jikinsa a kowace rana yana wannan case ɗin ga kuma na ɗansa." Salim ya dafa Ashraf ya ce, "You are very smart, Ashraf, sai dai please ka yi a hankali don ina tsoron wannan kawun naka." Ashraf ya ce, "Kar ka damu uncle, sannan ina tunanin Mommy ne, in bar ta a nan ko in kai ta wata ƙasar, kar ya hana ni komai saboda ita." Salim ya yi shiru sannan ya ce, "Tabbas ka yi tunani, don kuwa zai iya cewa zai yi mata illa in ka ƙi bin umarninsa." Ashraf ya ce, "Shi nake tsoro." Uncle ya ce, "Ka sa ta kawai ta tafi Umara, ta je ma ta nemi yafiya ta yi ibada, ko ta samu rangwame." Ashraf ya ce, "Na gode uncle." Nan ya fito. Su Asim an mallaki kamfani murna a wannan rana ba a magana. Da shi da Anisa da Umma da sauran ƙannensa sun je sun ga guri kowa ya yaba. Sannan ya kira mahaifinsa ya sanar da shi. Mamaki ya kama Kawu. A ina Asim ya samu kuɗin siyan kamfani? Sai dai haka ya ƙarasa kamfani ɗin don tabbatar ma idanuwansa. Mamaki sosai yake yi ganin wannan ƙaton guri wai mallakin ɗansa ne. Ya kalli Asim cikin zargi ya ce, "Ina ka samu kuɗi?" Asim ya yi shiru yana tunanin ƙaryar da zai yi. Sai dai kafin ya furta komai sai ga wasu mutane su huɗu sanye da kayan 'yan sanda sun zo kusa da Asim. Nan fa kowa ya matso ana son ganin menene. Na gabansu ya zaro ID card ɗinsa ya ce, "Ni Sajan Kabir ne." Asim ya mai kallon banza ya ce, "Me ya dame ni da sunanka?" Ankwa ya ciro ya ce, "You are under arrest." Asim ya kalli Kawu sannan ya kalle su ya ce, "Ban gane ba, me nai?" Kabir ya cafke hannunsa ya fara ƙoƙarin sa mai ankwa. Asim na turjewa. Kawu ya riƙe hannun Kabir ya ce, "Me yai?" Kabir ya ce, "An kai ƙararsa a kan ɗibar kuɗin kamfani da ya yi." Kallon mamaki Kawu ya yi wa Asim ya ce, "Me kenan?" Asim ya shiga jijjiga kai yana cewa, "Abba, ba kamfani ɗinmu ba ne, ai ba wani abun ba ne in na ranci kuɗi a ciki." Hankalin Kawu ya tashi ya ce, "Ku tsaya a yi magana." Kabir ya ce, "I'm sorry sir, bayan wannan yana ɗauke da laifin satar kayan da ba nashi ba." Asim cikin ruɗewa ya ce, "Me na sata kuma?" Kabir ya ce, "Filayen da ka saida takardun ba na gaskiya ba ne, bayan kuma ka riga ka amshi kuɗin mutane." Asim ya rikice ya kalli Kawu ya ce, "Abba." Kawu wanda gaba ɗaya ya ma rasa abin yi ya ce, "Yanzu me kuke buƙata?" Kabir ya ƙarasa datsa mai ankwa ya ce, "I'm sorry sir, dole ne ya biyo mu." Yana kaiwa nan ya ja hannun Asim. Umma wacce ta saki wani ihu tare da bin bayansu tana kira sai dai ina, sun yi gaba. Anisa ma kuka take sosai. Umma ta matso gun Kawu ta riƙe mai kwalar riga ta ce, "Malam, ka wuce ka amso min ɗana." Kawu ya runtse ido cikin takaici. Umma ta ƙara rikicewa tana masifa. Kawu ya fisge jikinsa ya ce, "Mai yasa kwata-kwata ƙwaƙwalwar yaron nan kamar ta kifi take? Ba shi da hankali ne ko me? Ke ma kina ina da kika kasa ba shi shawara? In har ba za ki iya da shi ba ai sai ki sanar min. Yanzu wane irin abu ne wannan?" Ya faɗa cikin tsananin takaici. Asim kam duk ya gama rikicewa, sai roƙon Kawu yake yi. Umma kam kuka kawai take yi tana ita dai a anso mata ɗanta. Sun isa police station aka sa Asim a wani ɗan ƙaramin ɗaki don yin bincike kafin a rufe shi. Kawu ya ƙaraso a tasa motar ya umarci a bar shi ya fara magana da Asim. Ba musu kuwa suka bar shi. Ɗakin ya shiga ya kalli Asim ya ce, "Ina ka samo filayen gidaje da gonaki haka?" Gabansa ne ya faɗi. Ta ina zai iya cewa satar su yayi? Cikin rawar murya ya ce, "Siya na yi." Kawu ya buga mai wani kallo ya ce, "Asim, kana wasa da ni. Wallahi a kan kai kaɗai ba zan yi asarar abin da na tara da ƙyar ba. Ba zan iya yanke tsakanina da kai in har na ga kana neman zubar min da kimata." Asim ya ƙara rikicewa yana roƙon Kawu a kan ya yi haƙuri. Kawu ya ce, "Ka san nawa ka ci kuɗin kamfani kuwa? Banda zubar min da mutunci da kai. Dole haka nan ni zan yi kashin waɗannan kuɗin.
Ka fi kowa sani dukiyar Abbas a ƙarƙashin Ashraf take ba ni ba ai. Asim ya sauka ƙasa ya riƙe ƙafafuwan Kawu ya ce, "Abba, don Allah ka taimake ni. Ba zan iya zama a wannan wurin ba. Ka fi kowa sani kaf 'ya'yanka ba mai maka biyayya da yin abin da kake so farat ɗaya kamar ni. Saboda haka ko aure ban taɓa sha'awar yi ba, kar ma matata ta zo ta nemi sa min wani ra'ayi." Abba ya ƙwace ƙafarsa da ƙarfi, wanda hakan ya sa Asim faɗuwa ya ce, "Na rasa wace irin ƙwaƙwalwar tumakai gare ka. Me ma ya kai ka siyan wani kamfani? Me ka rasa na rayuwa?" Asim kuka kawai yake yana roƙon Kawu. Kawu ya nuna shi da yatsa ya ce, "Wannan damuwarka ce, da alama za ka ziyarci prison." Yana faɗa ya yi gaba ya kai wajen ƙofa Asim ya ce, "Wato ka gama shan mangwaro shi ne kake neman yadda ƙwallon." Kawu ya juyo ya kalle shi. Asim ya ce, "Me kake tunani Abba? Ban san komai game da kai ba? Na fa sani kai ne ka sa aka lalata birkin Ashraf a sanda ya ɓata. Ba kashe shi ka so ka yi ba?" Kawu ne ya matso cikin zafin nama ya toshe mai baki tare da jingina shi da bango ya ce, "Ba ka da hankali ne, me kake faɗa haka?" Asim ya ɗan shiga kakari saboda ya ji matsar. Kabir da yake zaune yana kallo da jinsa a ɗakin da ake ganin komai ta turret kwamfuta, ya miƙe tare da kallon su ya kashe abin CCTV ɗin da microphone ɗin, sannan ya kira Ashraf ya sanar da shi komai. Wani murmushi Ashraf ya yi ya ce, "Kar ka damu, ga ni nan ma shigowa gun." Suna gama wayar, dama yana ƙoƙarin ajiye mota ne, nan ya fito hankalinsa a kwance ciki. Anisa ya gani a bakin ƙofar da Umma, sun zauna a ƙasa kamar marayu. Anisa tana ganin Ashraf ta taho da gudu ta rungume shi tana kuka. Ashraf ya ɗan zare jikinsa tare da ce mata, "Nisa, a waje fa muke." Da ƙyar ta ɗaga shi, sai dai har yanzu kuka take. Umma ta miƙe ta kama hannun Ashraf ta ce, "Ashraf, ka taimaka ka anso mana yaron can. Da alama mahaifinsa ba shi da niyyar anso shi." Ashraf ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "Kar ki damu Umma, bari na je na ji yadda ake ciki. Amma ku me kuke a nan?" Umma ta ce, "Ba na son shiga ne, ban san da wane ido zan kalli Asim a cikin wannan gun ba." Ashraf ya ce, "Bari na shiga na ji." Nan ya yi cikin station ɗin. Ɗakin da suke ya ƙwanƙwasa. Kawu ya saki Asim sannan ya ce ya shigo. Ashraf ya shiga cikin nuna kulawa ya ce, "Kawu, me ke faruwa?" Kawu ya kalli Ashraf sannan ya kalli Asim cikin takaici ya ce, "Ohon masa, nema yake kawai ya zubar min da mutunci." Ashraf ya kalli Asim ya ce, "Asim, a ina ka samu takardun filayen? Wannan ita kaɗai ce hanyar da zai sa a warware komai." Asim ya haɗiye yawun wahala. Ina zai iya furtawa da bakinsa ya ce shi ya turo 'yan fashi? Kawu takaici ya kama shi. A zuciye ya yi waje. Asim ya matso kusa da Ashraf ya ce, "Ashraf, don Allah ka taimake ni. Wallahi ba zan iya zama a nan ba ko da na awanni ne. Ka taimake ni don Allah." Ashraf ya ce, "Kar ka damu, za mu san yadda za a yi." Ya fito waje. Kawu ya gani yana wa Kabir magana. Nan ya matsa gun. Yana ji Kawu ya ce, "Kana nufin kuɗin kamfanin ma sai na biya double?" Kabir ya ce, "Sorry sir, amma haka ƙa'ida take. Duk wanda ya yi zaluncin kuɗin kamfani dole ne ya biya double." Gumi ne ya karyo ma Kawu. Nan ya yi gaba ba tare da ya ce komai ba. A ransa faɗi yake, lalle Asim ba shi da hankali. Haka kawai bai ci ba bai sha ba a sa shi biyan kuɗi har miliyan 200 a yini ɗaya. Ashraf ne ya ɗau wayarsa da ke aljihunsa ya tura mai voice note ɗin Auwal Max da ya ɗauka. Kawu yana ganin saƙo gabansa ya faɗi. Da sauri ya yi waje. Yana ji su Umma na mai magana amma ko sauraron sa bai yi ba. Ya yi waje ya kunna saƙon. Ai ko layin ba mu fita ba na sa matata ta kira ni a waya akan ba ta da lafiya. Don na san Yallaɓai zai bar ni. Da alama dai Mansur ya manta da hakan. Gaban Kawu ne ya yi mugun faɗuwa. Cikin tsananin rikicewa ya shiga waiwaigawa, zuciyarsa ce ta ce mai Ashraf. Nan ya koma cikin station ɗin da sauri. Can ya ga Ashraf zaune kusa da Kabir suna magana. Matsawa ya yi gunsu, ji ya Ashraf ya ce, "Yanzu ofisa ba yanda za a yi?" Kabir ya ce, "Dole ne sai ya biya kuɗaɗen nan, don kuwa haƙƙin jama'a ne." Kawu ya yi ajiyar zuciya, da alama dai ba Ashraf ba ne, nan ya yi waje. Kabir ya kalli Ashraf ya sa dariya. Shi ma dariya Ashraf ɗin ya yi ya ce, "KB, ka tabbatar ka tsare shi da kyau." Kabir ya ce, "Kar ka damu mutumina." Ashraf ya zo ya lallaɓa Umma da Anisa ya kai su gida. Yana fitowa zai shiga ɓangaren Momi, ya hango Nafi daga nesa. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.